Bismillahir Rahmanir Rahim. Abin da kai, kashi na 35. Nabila ta waro ido tana kallon Nafi riƙe da shibgegiyar taɓarya. Ta yi tsaye a tsakar falonta. Alamun jira take ta ga ko wani zai fito. Aya ta bari kwakwalwarta ta gama tantance Nafin ce ko ba ita ba. Ta koma da mugun gudu, Nafin kuma ta rufa mata baya. Tana shiga ta mai da ƙofar ta rufe. Ba ta tsaya nan ba, ta faɗa toilet, tana jero duk addu'a da ta zo harshenta. Hannunta na mugun rawa ta shiga kiran Fahad. Daidai Fahad yana ɗaukar wayar, ita kuma Nafi tana sauke ƙofar ɗakin taɓarya. Nabila ta fashe da kuka sosai, tana faɗin, "Wallahi idan baka taho ba yanzu za ta kashe ni Fahad. Ka ji wannan ƙara? Ƙofar ɗakina take duka. Don Allah ka cece ni ka taho yanzu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ai Fahad bai gama sauraron ta ba ya fice daga ofis ɗinsa da gudu. Bai tsaya sauraron duk mutanen da ke tambayarsa lafiya ba, ya faɗa motarsa, ya mata ki ya fita da gudu. A su kwane ya iso gida, ko rufe mota bai ba, ya samu kulli ya buɗe gidan ya faɗa kamar mahaukaci. Yana jefa ƙafarsa falon ya ɗora akan fashasshiyar kwalba. Ya rintsa idanunsa yana jin wani mugun zugi da ya taho masa tun daga ƙafarsa har zuwa cikin ƙwaƙwalwarsa. Ya ɗago ƙafar yana kallon yadda kwalbar ta shige sosai. Sai ya rintsa idanunsa ya sa hannu ya fincike ta. Take kuwa jini ya biyo baya. Amma bai kula ba, ya nufi ɗakin da Nabila take. A tsaye ko ya ganta, ta ɗaga taɓarya za ta doka ƙofar ya riƙe. Ta juyo a fusace sai ta yi tozali da shi. Ya murɗe hannun, ba shiri ta saki taɓarya. Sannan ya kai mata wani irin mari, wanda sai da jinta na wasu 'yan sakanni ya ɗauke. Kafin ta dawo hayyacinta ya kuma kai mata wani marin. Shi kam sai da ta bugu da freezer da ke corridor, sannan ta yi taga-taga kamar za ta faɗi. Ya ja hannunta ƙi ya hankaɗa ta tsakiyar falon. Ba ta faɗa ko ina ba kuwa sai kan fasassun kwalaben da ta fasa. Hausawa suka ce idan zaka gina ramin mugunta, ka gina shi daidai kai, wataƙila kai ne zaka afka. Ta saki wani irin ihun azaba na shigar kwalbar jikinta. Shi ko fa daga inda ke tsaye ce, "Idan ba da ubanki na haɗa na sayi gidan nan ba, to ki fita ki bar min gidana, dan ba zan zauna da wacce take neman rayuwata da ta iyalina ba." Ya juya ya koma ɗakin ya shiga bugawa, yana kiran sunan Nabila. Tana can gefen toilet, ta maƙalƙale tana ta rusa kuka. Dan ta gama sadakarwa yau kwananta ya ƙare. Ta tabbata yau dai Nafi ba za ta barta da rai ba, muddin ta shigo ɗakin nan. Ta san lokacin da Fahad zai iso sai dai ya iske gawarta. A lokacin ta ji muryarsa kamar a mafarki yana kiranta. A lokaci ɗaya kuma yana buga ƙofa. Da gudu ta buɗe toilet ɗin, ta zo ta buɗe ƙofar ɗakin, hannunta na rawa. Ba ta yi wata wata ba ta faɗa jikinsa tana fashewa da wani irin kuka. Shi kuma ya rungume ta da sauri yana sauke ajiyar zuciya. Nafi ta yunƙura ta tashi tana wani irin kuka. Sosai kwalaben suka yanke ta, da yake faɗawa ta yi kansu. Ba ma za ta iya tantance wuraren da ta yanke ba, saboda jinin duk ya gama ɓatawa. Ga kuma mugun raɗaɗin da take ji kamar ma duka jikinta ne ta yanke. Ta yunƙura ta tashi a hankali, ta raɓa ta gefe ta fita, gudun kar ta taka wata kwalba. Kuka take wiwi, ta nufi gurin da janareton su yake, ta ɗaga jarkar fetur ɗin ta ga bai fi kwatar jarkar ba. Ta girgiza kanta. Wannan ɗin ma ai zai yi, ta faɗa tana juyowa. Kicin ɗinta ta nufa, ta ɗauko laita ta nufi falon Nabila. A lokacin Fahad yana rungume da Nabila da ke ta sauke ajiyar zuciya, shi kuma yana ta shafa bayanta yana bubbuga a hankali. A lokacin wani tunani ya ɗarsa a zuciyarsa, gabansa ya faɗi. Ya raba Nabila da jikinsa ya miƙe da sauri ya ce, "Ina zuwa." Ya yi saurin fita. A ƙofar falo suka haɗu, dutse suka yi tiris suna kallon juna. Jarkar fetur ɗin da laita da ke hannunta yake kallo hankalinsa a mugun tashe. Ga kuma jini ko ta ina ya ɓata jikinta. Wato dai da bai fito ba, Nafisa ƙona su za ta yi? Take wani mugun tsoro ya shige shi. Tabbas dukkanin wasu alamu yau sun nuna cewa Nafisa za ta iya kisan rai. Ina ba zai yiwu ba, Fahad ya faɗa cikin muguwar fargaba. Ina ba zai yiwu ba, Fahad ya faɗa cikin muguwar fargaba. A lokacin Nafisa fashe da wani kuka mai ciwo wanda yake tohowa tun daga ƙasan zuciyarta. Fahad ya kalle ta fuska kamar hadari ya ce, "Mu je." Ta kalle shi ta ga babu ɗigon sauƙi a fuskar shi. Hakan ya tabbatar mata da wannan yanayin da yake ciki komai zai iya aikatawa. Ta juya ta soma tafiya, shi kuma yana biye da ita. Sai da ta je ƙofar falo ta aje galan ɗin, ta shige ciki tana ƙara tsananta kukanta. Suna shiga Fahad ya daka mata wani mugun tsawa, wanda ba shiri ta haɗiye kukan nata. Tana kallonsa da idanu a waje. "Shiga ki ɗauko mayafinki ki fice min daga gida kafin na illata ki." Babu alamun wasa a tattare da shi. Ta hango tabbacin abin da ya faɗa a cikin idanunsa da kuma muryarsa. Da gudu ta nufi ɗakinta tana fasa kuka.
Shi kuma yana tsaye yana kallon ta cike da mugun takaici da baƙin ciki har ta shige. Yana tsaye yana jiranta ta fito, ya ji shiru, da haka ya bi bayanta kamar kububuwa. Yana murɗa ƙofar, ya ji ta a rufe. Sannan daga wurin yana iya jiyo kukanta. Ya jijjiga ƙofar da ƙarfi yana faɗin, "Idan kika bari na buɗe ƙofar nan Nafisa, wallahi ba za ki iya fita da ƙafafunki ba." Amma ko motsi ba ta yi ba, balle ya sa ran za ta buɗe. Haka ya gama jijjige-jijjigensa ya juya zuciyarsa kamar za ta ƙone saboda baƙin ciki. Ya fice tare da manya-manyan ƙudurarka a zuciyarsa. Ita kuwa Nafi bata buɗe ƙofar ba har washe gari, dan ƙarshe ma lallaɓawa ta yi ta rufe ta falon, ta koma can ciki abinta. Shi ma Fahad bai kuma waiwayenta ba, domin ya san tarkon da ya ɗana mata, wanda dolenta ma za ta neme shi da kanta. Ilai kuwa kwana 2 tsakani, cefanen da ke kicin ɗinta suka ƙare ƙaf. Tun tana haɗa ti tana sha, har ti ɗin ya gagare ta, ta koma yin amansa. Daga nan kuma ya kasance ko ƙamshin ti ɗin ma ba ta so. Kai ko madara ma ta gani sai cikinta ya yamutsa. Ganin za ta kashe kanta ya sa ta yanke shawarar tunkarar Fahad a yi duk wacce za a yi kawai. Abin da ta riga ta sani shine, duba la'i ba za ta bar gidan nan ba. Tun da dai ta san ba iya ɗaukar ta zai da ƙarfi ya fitar da ita ba. Amma sai dai tunanin neman shawarar Sofi don jin ta bakinta. Tana kwance kiran Nafi ya shigo wayarta. Ta yi tsaki tana faɗin, "'Yar wahalar na yanzu za ta nemi ta takura min. Dan na san dai banza ba za ta sa ki kira ni ba. Ba za ki taɓa kiran mutum dan daɗi ba sai kin kwaɓa shirmanki. Sannan ne mutum ke da amfani a wurinki." Jin ta ɗaga Nafi ta ce, "Na tashe ki daga bacci ne ƙawata? Sorry please, abin ne na gaggawa." Sofi ta taɓe baki. "Ai na sani," ta faɗa akan leɓanta. A fili kuma sai ta yi murmushi. "Allah dai ya sa lafiya ƙawata, na ji muryar ki ma a shaƙe." Nafi ta ce, "Ina lafiya Sofi, ina cikin masifa da tashin hankali." Nan ta zayyane mata duk abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe. Sofi ta tashi daga kwancen da take tana taɓe baki. "Dama dole ai zaki tattara ki bar gidan Fahad. Ai lokaci kawai na baki," ta faɗi a cikin zuciyarta. Amma a fili kuma sai ta nuna alamun tashin hankali. Ta ce, "Ba koyaushe kike ɗaukan shawara ba Nafi. Akan me kin zo kin iske mata da mijinta kuma ki ce ke zaki fita kishi? Ke da kanki kike faɗa min yadda yake ƙaunar matarsa. Waye faɗa miki taimako na da tasiri idan ba a haɗa da kisa?" Nafi ta katse ta. "Dan Allah Sofi, mecece mafita yanzu? Shine abin da nake buƙata." Sai da Sofi ta ɓalla waya harara sannan ta ce, "Ki tashi ki je da kanki ki durƙusa ki nemi yafiyarsu. Har ita matar tashi. Idan ya ga kin sauka da kanki har ita kin baiwa haƙuri, ina mai tabbatar miki zai haƙura. Banda ma wauta irin taki Nafi, ke da kike da makamin ya ƙasa gaba ɗayansu? Ke da kike da ciki a jikinki? Ki kwantar da hankalinki, da sannan zaki ke ganin komai suna tafiya miki daidai yadda kike so, in dai kin sa haƙuri. In ba haka ba kuma, wallahi kina tunzura shi zai kaɗa ki gidanku da takardar sakinki guda uku." Nafi ta ce, "Na gode ƙawata, na gode da kika tunasar da ni. Wasu lokutan ne wallahi ba na iya controlling ɗin kaina in dai akan Fahad ne. Sai in ke jin zan iya ɗaukar ran kowace shegiya ce ta raɓe shi. Amma da yanzu insha Allahu zan yi ƙoƙari in ke dannewa. Na gode sosai. Bari in shiga in watsa ruwa sai in je in same shi yana can na niƙe da ita." Ta ƙarasa tana jin wani irin kishi. Haka kuwa aka yi, Nafi ta zambula hijabin da take sallah da shi, ta nufi ɗakin Nabila ƙirjinta na lugude. A falo ta same su suna zaune akan kushin, Nabila kusan rabin jikinta yana jikin Fahad. Tana ba shi labari shi kuma yana ta dariya. Nabila ta yi saurin zabura idanunta a warwaje tana ƙanƙame Fahad. Sai addu'a take jerowa. Nafi kuwa da kyar ta haɗiye wani mugun abu tana kau da kanta daga gare su. Fahad ya tsaya yana kallonta, da yana jiran ya ga yau kuma wace irin annobar ta zo da ita. Amma sai ya ga ta gurfana a gabansa kanta a ƙasa. Ta nisa, sannan ta ce, "Kai min rai Fahad. Wallahi tallahi daga yau ba zan kuma maimaita makamancin abin da na yi ba. Don Allah ka yi haƙuri, ba zan iya rabuwa da kai ba. Duk abubuwan da na faɗa wallahi ɓacin rai ne, amma ba har zuciyata nake nufin su ba." Sai kuma ta rarrafa da sauri ta riƙe ƙafar Nabila tana fashewa da kuka. "Ki cece ni, ki sa baki Nabila ka aure na ya mutu. Don wallahi ba zan kuma ba. Ba san wani kallo za a yi min ba a ce ko cikakken wata guda ban yi a gidan miji ba na dawo gida." Dutse suka tsaya suna kallonta kamar suna kallon wata sabuwar halitta. Shi dai Fahad san bai aminta da tuban Nafi ba, amma yadda ya ga tana ta rusa uban kuka kamar wacce aka yi wa mutuwa, da kuma yadda Nabila ta damu, har ma take ta roƙonsa akan ya yi haƙuri, ya sa ya haƙura, amma da dogon gargaɗi kuma duk ta amince. Bayan wata 5. Karima ce kwance a ƙasan tile, ta ɗora kanta a ɗan ƙaramin fulo na kushin. Tulelan cikinta shi ma yana kwance a nashi wurin. Idanunta ne kaɗai a wurin, amma hankalinta yana can wani wurin daban. Iyakacin abin da take yi kenan, ta Ta yi kallo, ta yi sallah, sai kuma ta ci abinci. Ba ta san kaɗaici babban masifa ba ce sai yanzu. Ba ta san cewa mutum rahama ba ne sai yanzu. Ba ta ganin kowa kuma babu mai ganinta. Sai dai masu aikinta da ke dafa mata abinci da yi mata shara. Dan fitar da yake da ita ma a da tun lokacin da cikinta ya fara girma ya daina. Rabon da ta ga waje ta doshi wata 4. Ko awo baya kaita, sai dai wata nurse da ke zuwa gida tana duba ta duk bayan sati 2. Amma duk wani abu da take so, tun ma kafin ta furta za a kawo mata shi, muddin dai ya san tana son abin. To balle kuma ta furta da kanta, idan aka dinga lodo mata shi sai ta ce ya isa. Sai dai shi uban gayyar, yanzu sai ya haɗa kwana 10 ma bata sa sha idanu ba. Sai dai yakan kira ta a waya lokaci zuwa lokaci. Wasu lokutan ma idan zai zo ɗin, to da mace zai zo. Su gama sha'aninsu su tattara su tafi tana kallo kuma bata isa ta yi magana ba. Kewa take ji sosai, kewar mijinta, mijinta da ke kwance a kabarinsa. A yanzu kullum cikin faɗo mata yake. Kewan ‘ya'yanta, ‘yan uwanta, kai har ma da maƙotanta kewarsu take. Ba ta jin daɗin komai, kawai dai rayuwa take, musamman da cikin nan ya tsufa. Ba ta taɓa tunanin cewa tana son ‘ya'yanta ba, sai yanzu da ba sa tare da ita, kuma ba ta san takamaiman halin da suke ciki ba. Ta fara yunƙurin tashi daga kwancen da take cikin dabara, saboda yanayin girman cikin nata. In za ta kwanta sai da dabara, haka ma tashin. Ta tashi ta zauna da kyar tana taune leɓenta na ƙasa. Sai da ta ɗan jima a zaune kafin ta ji komai ya mata daidai. Ta yunƙura a hankali tana ƙoƙarin tashi. So take ta je ta yi fitsari tun ɗazu, don mara ta ce ta ƙulle. Amma yadda tashin yake mata matuƙar wuya ya sa ta gagara tashi. A lokacin ta ji wayarta ta ɗauki ƙara. Ta yi tsaki, sai kuma ta koma ta zauna. Ta san dai shi ɗin ne, daga shi kuma babu wani mai kiranta a waya. Ta miƙa hannu ta ɗauka, amma ga mamakinta sai ta ga sabuwar lamba ce. Ta tsaya tana kallon lamba, mamaki rubuce akan fuskarta. Har waya ta katse bata sani ba. Sai da wani kiran ya kuma shigowa, sannan ta kai hannu ta ɗauka, tana tunanin ko Alhaji Musa ne ya kira ta da wata lamba, dole dai bai taɓa ba. Daga can aka yi sallama cikin siririyar murya. Karima ta yi wata irin zabura ta miƙe ba tare da ita ma kanta ta san ta miƙe ɗin ba. Ko shekaru 100 za a yi, ba za ta kasa shaida muryar ummunta ba. Cikin wani irin rawar baki ta ce, "Ummu Sulaim." Cike da fargaba, kar a ce mata ba ita ba ce. Amma sai ta ji umman ta amsa da "Na'am, anti." Karima ta kuma zabura tana kankame wayar a kunnenta, ta ce, "Ummu, Ummu Sulaim, ina Habibu? Ina yayanki Ummu Sulaim? Kuna ina yanzu? Me kuke yi? Da gaske Alhaji Matawalle ya saki a makaranta, Ummu?" A cikin wata irin ruɗiya da rufewa ido take jiro wa Umma duka tambayoyin. Daga can ɓangaren Ummu Sulaim ta yi shiru, idanunta akan ƙofar ɗakin da take jin kamar tafiya. Ganin ba a shigo ba ya sa ta kuma yin ƙasa da murya. Zuwa lokacin kuma idanunta sun kawo hawaye. Ta ce, "Anti, muna gidan su Yaya Aliyu. Can muka koma da zama ni da yaya. Kuma muna jin daɗin zama da su. Amma ni dai na fi so ki dawo, anti." Karima ta sauke numfashi a hankali, hawayenta suka kuma sakowa akan kuncinta. Ko ba komai ta ji cewa suna lafiya. Ko ba komai ta ji cewar suna wuri mai kyau. Yanzu da ta ji muryar Ummu, sai ta ji kamar ta jawo ta ta cikin wayar ta rungume ta a jikinta, ko kuma ita ta yi tsuntsuwa ta ganta a gaban Ummu. Ta buɗe baki murya na rawa ta ce, "Amma me yasa kuka bar gidanku, Ummu?" Ummu Sulaim ta share hawayenta. "Abincin da kika bar mana ne da kuɗi barayi suka shigo aka kwashe, har da katifar ma duk suka ɗauki. Shi ne baban siya Aliyu ya ce wa yaya mu koma gidan shi kafin ki dawo. Kuma ma muna koma wannan mutumin da suke zuwa da mijin da kike aure ya zo ya ce wai shine ya turo shi, ya ce wai mu bashi gidan shi tunda ya siya a wurinki. Shine yaya ya bashi. Yanzu an sai da gidan, an canza gidan ma an maida shi mai kyau." Dan da Ummu Sulaim ta fara magana, Karima ta buɗe baki tana sauraron ta. Sai kuma ta rufe, sannan ta kuma buɗewa. "Me kike nufi, Ummu Sulaim? Kina nufin Matawalle ne ya aiko Balarabe cewa na sayar masa da gida?" Ummu Sulaim ta ce, "Eh anti, shi ne, haka ne ma sunan shi, Balarabe, haka na ji yaya ya faɗa." Karima ta shiga girgiza kanta. "Ba gaskiya ba ne, wannan ba gaskiya ba ne Ummu. Ba shi ne ya aiko shi ba, shi dai kawai ya zo ya yi gaban kansa ne ya karɓe gidan marayu. Kuma wallahi ƙarya yake, ba zai ci banza ba. Kina ji na Ummu, ki riƙe wayar a hannunki ko ta wace ce. Kar ki mayar, zan kira shi yanzu nan in faɗa mashi abin da ke faruwa. Dan na san bai sani ba, zan kira ki, kin ji ko?" Ummu Sulaim ta yi saurin cewa, "Anti, me yasa baki dawo ba? Yaya ya yi fushi sosai, yanzu ma bai san na kira ki ba. Na san idan ya sani babu abin da ba zai min ba." Sai a lokacin Karima ta tuna da yanayin da take, ta rintsa idanta. "Ki riƙe wayar Ummu, zan kira ki yanzu."
A hankali Ummu ta ce, "Ai wayar ta wace anti, yaya ne ya siya min, sabuwa mai kyau." Karima ta ce, "To zan kira ki, ki jira ni." Daga haka ta katse waya da sauri ta shiga ƙoƙarin kiran Matawalle. Hannunta ya makale jikin waya tana kallon suna. Ashe fa ba ta da ikon ta kira shi ta yi masa wannan magana, domin hakan na nufin ta yi waya da wani daga gida kenan. Kuma hakan na nufin ta karya dokar da ya kafa mata. Hakan na nufin zartar da kowane irin hukunci a kanta. Take tsoro ya shige ta, wataƙil ma hukuncin nasa kisa ne, kashe ta zai yi. Dan da yanzu kam ta gama fahimtar abin da ya fi kisa ma Matawalle zai iya aikatawa, ko kuma ta ce ya aikata ma. Wayar da take riƙe da shi ta ji an zare a hankali daga cikin hannunta. Wannan ya sa ta ɗago da sauri, idanunta suka faɗa cikin na Alhaji Musa. Murmushi yake mata, amma ta san irin wannan murmushin nasa. Kirjinta ya buga da ƙarfi, ƙafafunta suka ɗauki rawa a lokaci ɗaya. Ta buɗe baki, leɓanta suna haɗuwa da juna ta ce, "Babu wanda na kira Alhaji. Wallahi ba ni na kira ba, ita ce ta kira ni, kuma ban san inda ta samu lambar ba." Matawalle kuma sakin murmushi ya ja hannunta ya zauna da ita, shi ma ya zauna a gefenta. Ya kama fuskarta yana kallo, ya ce, "Duk abin da ta faɗa miki da gaske ne. Ni ne na aika aka karɓe kangon gidan mijinki, saboda ina so har a kabarin shi san cewa ina ɗaukar fansa abin da ya min, abin da ya wa ƙanwata guda ɗaya da nake matuƙar so Nusaiba. Duk abin da take so ko a ina ne, ni ne nake zuwa na samo mata shi. Amma a ƙarshen rayuwarta na gagara sama mata abin da shi ne ya sila mutuwarta. Ahmad, shi ne na kasa sama Nusaiba." Karima da ke kallon shi babu ko kyafta ta motsa baki tana son ta yi magana, amma ya sa yatsansa ɗaya a leɓensa alamun yi shiru. Sai kuwa ta yi shirin tana kallonsa. Shi kuma ya ce, "Nutsi maman bebi, yanzu zan yi miki bayani filla-filla. Duk da ba yanzu ne niyyar tsage miki komai ba, amma kin gaggauto da ranar kusa." Ya faɗa yana murmushi. Nusaiba ƙanwata ce, wacce nake matuƙar ƙaunarta. Akwai shaƙuwa sosai a tsakanina da ita, kuma kaf danginmu sun shaida haka. Har suka fahimci ko wani abu mutum ke so, in dai a wurina ne, to in dai ya biyo ta hannun Nusaiba, an gama kawai. Da yawa ana ganin cewa saboda halayyarmu ta zo ɗaya ne shine sanadin shaƙuwarmu. Ni kuma na yarda da hakan domin Nusaiba babu inda ta bar halina. Ya ɗage ma Karima gida ɗaya ce, "Na san zuwa yanzu kin san halina, babu buƙatar in miki tishi a kai." Ita dai Karima kallon shi kawai take. To Nusaiba a halayena babu wanda ta bari. Sai dai duk taurin kai da rashin jinta, magana ɗaya zan yi mata ta bar ko menene. Wanda iyayenta ma in sun yi mata ko kallo ba su ishe ta ba. A lokacin Nusaiba ta zo min da wata magana tana kuka, cewar ita fa ta ga abokina Ahmad tana so, kuma ta je ta same shi ta faɗa masa ya ce baya son ta. Ƙarshe ma ya mata korar kare. Na yi shiru ina ta kallonta, sai kuma na yi murmushi na ce, "Don wannan abin ne sa har kike kuka? Tashi ki tafiyarki, in dai Ahmadu ne da kanshi zai zo ya same ki." Ta tashi ta tafi. Na san ta tafi da tabbacin zai zo ɗin, zai zo ya same ta kamar yadda na faɗa mata. Tunda ban taɓa mata alƙawarin abu ban cika mata ba. Da haka na miƙe ina zagaye ɗakin da ta same ni a ciki. Tabbas na san Amadu, ko da ɗaura masa Nusaiba akai a ƙafarsa zai kwance, domin babu abin da bai sani daga cikin halayenta ba, da kuma tsaye da take tafka a gari sa ranta. Na yi shiru ina ta tunanin mafita, domin koma me zai faru, sai na sama Nusaiba abin da take so. A lokacin kasuwanci na so mu haɓaka, ina samun kuɗaɗe. Don haka tunani na tsaya akan baiwa Ahmad wasu kuɗaɗe masu yawa akan ya ƙara akan kasuwancinsa, sannan in roƙe shi ya auri Nusaiba. Na yi murmushi domin na san ba zai taɓa tsallake tarkona ba. Duk da na san waye Ahmadu, abin duniya bai taɓa rufe masa ido ba. Amma na san a yanzu yana da buƙatar kuɗi, saboda yana cikin rashin su. Sai dai a lokacin da na nemi Ahmadu da buƙatata ta auren ƙanwata, dariya ya mun ya ce, "Ka manta ina da mata ne a hannun Musa?" Ni ma dariya ne na ce, "A yaushe aka ɗaura auren ban sani ba. A iya sani na da kai ko rana ba a saka maka ba, bale a kai ga ɗaurin aure." Sai ya kuma dariya ya ce, "Tsakanina da Karimatu ni kullum ji nake kamar ma an ɗaura mana aure abokina. Kuma na san ka san hakan. Lokaci kawai muke jira." A lokacin sai na kalle shi na ce, "Lokacin kuma zai ɗauke ku da tsayi sosai, wanda na tabbata zuwa lokacin iyayenta za su gaji su aurar da ita ga wanda ya shirya. Kaga ka rasa kuɗi kuma ka rasa Karima. Amma idan har ka amince za ka auri Nusaiba, na tabbata kuɗaɗen da zan baka za su ishe ka ka auri Karima bayan ka auri Nusaiba. Sannan kuma ka zuba su a kasuwancinka, riba biyu kenan. Kaga ga kyautar kuɗi ga kuma kyautar zuƙeƙiyar mata." Na ƙarasa ina dariya. Amma shi maimakon in ga yayi dariya kamar yadda na yi, sai na ga ya miƙe, sannan kuma fuskarsa babu alamun ko murmushi. Ya zuba hannayensa duka a cikin aljihunsa yana kallo na. Kafin na ga yayi murmushi, sai ya ce, "Kar ka damu abokina, ka riƙe kuɗinka kuma ka riƙe matar, dukkansu ba ni da buƙatar su."
Maganar wa iyayen Karimatu za su gaji su aure da ita? Ai wannan ba wani abu ba ne. Ni soyayya gaskiya nake mata. Don haka idan sun aure da ita ga wani na, in har zai so ta ya kula da ita, to ni damuwa ta kaɗan ne, shine na rasa ta da nai. Amma ni dai da in auri ƙanwar Nusaiba, gara in tsofe a hakan ban yi aure ba. Sai in taiwa Ubangiji bauta har in koma gare shi. Ƙanwarka kuma magana ɗaya ce zuwa biyu. In dai na aure ta, na farko na auri sauran ƙattun unguwa, na biyu kuma kwanaki na kaɗan ne a duniya, domin ina da yaƙinin ba za ta rasa cutar sida a jikinta ba. Ina da tabbacin wannan ne dalilin da ya sa ka fara tallata ta, domin kai ma ka san mutum da ya cikakke mai lafiyar ƙwaƙwalwa ba zai aure ta ba. Daga haka Ahmad ya juya ya tafi. Ai Karima tukunna ma, ba ki ga sakamako ba, ba dai kin biyo son zuciya ba? Yanzu kika fara ganin tsaka mai wuya. Kai jama'a, wai wannan duniyar ba dama ka fito ka gaya mutum gaskiya? Ko da a kanka ne ka gaya mutum gaskiya sai ya ƙulla gaba da kai? Ka zama abokin gabansa har mutuwa? Yanzu ina laifin Malam Ahmadu da ya fito ya gaya abokin shi gaskiyar dalilin da ba zai auri ƙanwarsa ba. Kai, wannan duniya dai Allah ya sa mu dace. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin sauraro.